Aha, ba dan Allah Alhaji, yanzu dan Allah ina fama da kaina na adana lemona shine zaka zo ka salallabo ka ɗauka ka shanye min.
Haba Sahura, kai da kaya adin mallaka wuya ne. Lemon Real Fresh naki aina mu ne. Real Fresh a kamfanin Golden Sweet da ke lamba 83 Ibrahim Taiwo, birnin Kano. Don ƙarin bayani a tuntuɓe mu a lambobin waya.
Sa Habibi, wanki za a yi?
Insha Allah.
Hada kuma hula?
Ƙwarai kuwa. Ai saboda yanayin da aka samu kai, shi isa wanki da kamar yadda na faɗa a gida za a riƙa yinsa, na je na koyo wankin hula, ita kanta hular gwara na riƙa wanke kayata a cikin gida. In zabga mata stati in samo ƙaro, yanzu gwangwana kawai zan je in ɗauko. Su ma in zo in saka idan na wanke ta ɗora musu. Ya fi sauƙi.
To Allah ya taimaka.
Amin.
Ni ma ga karo na.
Kaman ya?
To laifi ne, wankin fa kake yi ba ta so ka ne ba fa. Shi fa za ka yi fa shine na kawo maka. Kuma na ga dai a cikin hukunce-hukuncen aure da dokokin shi ai babu wanki ko? Ai ba a ce yanzu in wanki ba.
Haba Asiya. Yanzu a matsayin ki na matar aure, idan har ni biki ɗauki kayana kin wanke min ba, ai bai kamata a ce ke za ki kawo kayanki kuma in wanke miki ba. Ba kya neman lada?
A'a, sai in nemi ladan ta wata fuskar daban, amma yanzu dai dan kamun kyautatawa ce. Ni ma in ne maka ci aka kyautatawa ce. Kaga kai ma dan ka kyautata mun ai ba laifi ba ne Habibu.
Ya yi kyau. Shikenan.
Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara lafiya, ya ƙara hore maka abin nema.
Baba, ba ni na kori Sha'ibu ba. Wallahi Sha'ibu da kanshi ya yanke shawarar tafiya. Baba, ya san kori ɗan uwana saboda yana zaune tare da ni, kuma ha kawai in ce bari in kore shi ya bar inda nake bisa wani dalili. Ai ba yanda za a yi haka, saboda ɗan uwanka ɗan uwanka ne, ko me zai yi ɗan uwanka ne dai. Bayan da za a yi hannunka ya ce ko ya ruɓe ko wani abu, balle ma ba abin da Sha'ibu ya min. Haka kawai kuma sai in kore shi in ce ya dawo gida, shi ne ya ce korarsa na yi. To kin gani baba, ki tambaye shi da bakin shi za ki ji ya gaya miki gaskiya yanda al'amarin yake. To baba, ba komai insha Allah. Shikenan, to na gode. Kin ji abin da nake gaya miki ko? Tun farko wannan matsalar nake gudu. Ba na son in samu matsala da mahaifana. Akan yanzu wannan abin da kike gani sai abin ya zo ya jawo min wata damuwa ko kuma su fishi ko wani abu makamancin haka. Babu wani ɗa mai mutunci, mai kima, mai bin iyaye da zai yadda ya samu matsala da iyayensa ko kuma iyayensa su ji damuwa na ya aikata wani abu da ba sa so a cikin zuciyarsu ko da ba su fito sun gaya masa ba. To Allah ba zai bar shi da wannan haƙƙin na damuwar da iyayensa suke da shi a cikin zuciyarsu ba.
Hakan ban ji daɗin abin da ka gaya baba ba. Sai dai don Allah tafiyar yaran nan kai kanka baka ji daɗin gidan nan ba.
Dan jin daɗi ki gane mana, na fi jin daɗi da sakewa da komai duka, amma ba zan so in ji daɗi a nan a gidana kuma can in samu damuwa da iyayena wata wutar ta kunna a can ba.
Don Allah ka bari idan an kwana biyu sai mu je mu duba su. Kai baka ga yadda ka canja ba, ka dubi kumatunka ba. Ka yi bulbul abinka.
To, ai Da wannan amma matsalar can ake gudu, kin fahimce ni?
Haka ne, ka kwantar da hankalinka, ba wata matsala insha
A'a. Kai, Jummai!
Wa alaikum assalam. A a a a a. Ikon Allah. An dawo?
Da wallahi, alwala kai?
Sannu da zuwa. Alwala ne.
Masallaci za ka?
Wallahi. Masha Allah, an dace kenan.
Wallahi ka bari gidan yaya na ji yaya ya sa aka ɗebo mana abincin shi na gida. Kawai dai kuɗi ne ba mu samu
Sarki. Kai, in gani?
ba. Amma dai a cikin abincinsa na gida ya ɗibo mana.
Allah sarki. Kai, ai shi dama ba daga nan ba. Bawan Allah.
Wallahi dai kan gashi nan.
Shi yasa nake cewa ya fi wancan mai halin fa zuciya.
To ya za a yi dama an ce ga yawon mai zuciya biki ba mai dukiya ba, kuma kaga kowa da irin halin shi.
Masha Allah, to Allah ya saka da alheri.
Amin amin.
Gaskiya ne.
Shi burin shi ya taimaka wanda ba shi da shi, shi kuma kowa da irin halin shi ya za a yi.
Allah sarki, to Allah ya saka masa.
Amin, yanzu za ka tafi masallacin?
Zan je masallaci. Ai, a je a ɗan gyara a samu a ɓararraka.
To shi kenan.
Bari in je masallaci.
To shi kenan ka tafi?
Masallaci.
Shi kenan Allah kiyaye.
To amin.
In ka je ka taho mana da irin naman nan.
Eh?
Eh, irin naman nan na jiya har da lemo. Amma fa jan nake so.
Ba na son shi keji.
Yanzu ya kike ganin za mu ci gaba da harkar sana'ar nan namu?
To ai gani ne duk lokacin da nake zuwa ya riga ya fita nake zuwa. Ba ma ya sanin ina zuwa ai.
Ba ki da wani damuwa, wai ba na so kawai dai gane cewa irin kina fiye zirga-zirga ne kina zuwa yau ki zo gobe irin haka. Kin gane, kin san na san halin abuna.
Gaskiya.
To shi ne abin da kawai nake gudu ɗin. Duk da haka dai. Ɓacin rana ake gudu, ba na so ya ganki yau ya ganki gobe ko ya ganki yau. Kin gane shi ne dalilin ai.
Eh. To amma ai dole in zo saboda zuwa na yana da amfani sai na zo nake ɗebe miki kewa.
Duk da haka dai. Wai ke in baki labari ranar da na ce miki na yi wankin nan.
Hmm. Eh.
Ba sai da na ce miki ya gama caja komi nashi ba ya bani.
Ƙwarai.
Ina zuwa da na zan yi wankin ina duba kawai sai gashi ni ma na nawa tsintuwan a ciki.
Duk da ya caje ɗin?
Duk da wannan cajen da ya yi da wannan caje-cajen da ya kami sai gashi Allah ya sa na tsinta. Yana nan na ajiye mishi in ya dawo zo ba shi abin shi.
Ai na san halinki ba za ki iya riƙe mai kuɗinsa ba. To garin yaya duk da wannan caji wanda ya amma bai san da akwai abu a ciki ba.
Allah kenan, ai shi Allah ba ruwan shi. Inna ma amruhu iza arada shay'an an yakuna lahu kun fayakun. To kin gane wannan kun fayakun din ce kawai ta kasance a kai shi.
Gaskiya. Amma gaskiya na yi mamaki.
Allah kenan, ai shi ba ruwan shi.
Amma fa wannan mijin naki anti gaskiya.
A mijina me? Mijin na zaki zo gaba na ki wuce gome.
A'a ni ba kushe shi nake ba kawai faɗansa nake magana.
Mijin na to ko ma dai ya dai tunda ya ɗau nauyin ɗawainiya da ƴar uwarki ai ya gama muku komi.
Haka ne kam.
A komi ai rayuwa ce.
Gaskiya.
To yanzu ya za mu kenan?
Yanda ake ciki ma kawai kika kira ni idan ya fita sai in zo.
Hakan za a yi. Haka za a yi. To kawai sai mun yi waya kenan?
Ok to shi kenan. Sai kin magana sai in zo.
To shi kenan.
Amma fa sai idan ya fita, idan ya fita ma fa yayi nisa.
Ke za ki tsara min yadda zan tafi da gidana ne?
Na san halin mutumin naki faɗa ne da shi.
Ka ji ya da iya yi. Ba ki da damuwa.
Wallahi ba na son abun nan da kake mai yanzu fa ai ka samu abun.
Mai ciki.
Wanda abinki wannan ai al'amari ne mu na farin ciki a tare da mu. A ce yau abin da ake ta nema kuma yau gashi Allah ya kawo shi. Wannan ai sai mu ɗaga hannu mu yi wa Allah godiya. Alhamdulillah, masha Allah.
Sai kai ta zuzuta na kai ta zuzuta na haba.
To ai ke bayan zuzuta ma yanzu ai akwai tarairaya ta musamman ina gaya miki.
To ka dai ji abin da likita ya ce ko?
A likita ya faɗi wani abu ne kuma? Wanda dai na sani dai da ya faɗa dai ya ce kar a rinƙa bari kina ɗaukan abu mai nauyi.
Na ga ya gaya maka.
Eh, kuma sannan aiki kar a dinga aikatuwa sosai. Sannan ɗan abu haka dai mai tsami da wanda yake da ɗaci a kauce masa kada a yi amfani da shi. Ƙwarai duk na ji wannan.
Ni ba wannan ba. Shi kaɗai ya gaya ma bai ma wace magana ba.
A'a, ni iya dai bayanan da ya min kenan.
Ya fa ce a siyo min ƙoda. A samu nama mai ɗan kyau mai ɗan ruwa-ruwa a siyo. A rinƙa samun ƙwai in rinƙa ci. Kuma da kifi mai gamo duk in rinƙa ci da maltina mai sanyi da madara.
La haula wala kifi mai gammo?
Yi irin ƙaton nan ya ce duk girman shi in taushe ci in cinye.
To a'a, wai ina zuwa. Wannan wai likita ne ko kuwa boka ne?
In kawai in ba za ka siyo in ba ka.
A'a, ina zuwa mana ki ba duk ba a je ga nan ba. Yanzu dai kin ga ai kin san yanzu ba ni da kuɗi. Amma ki bari dai in an samu kuɗi ba wani abu da zai gagara insha Allah. Kar ki damu.
A'a, ai kai ba ka da wata matsala sai a ranta ma sai in ɗauko in rinƙa ranta ma ka siyo.
To,
Kuma kifin ma nake so mai gamo wallahi. Mu je a ranta ma 3,000 ka siyo shi.
3,000.
Eh, ya ce kuma komai na ci kar in amma. In na san ma cikin zai iya samun matsala.
La haula wala quwwata illa billah. Shikenan.
Mu je ka mun shimfiɗa.
To mu je.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masu kallon mu, ina fatan kuna jin daɗin wannan shiri da kuke kallo a daidai wannan lokaci a wannan tasha tamu. Ga masu son kallon wannan shirye-shirye namu da wasunsu, mu haɗa a YouTube channel mai suna Ali Daddy TV ko kuma a Hausa Films TV. Ga waɗanda suke da sha'awar ba mu tallace-tallacensu a wannan tasha, za su iya nema na kai tsaye a lambar waya wadda za ku gani yanzu a rubuce a akwatunan ku na talabijin da kuma wayoyinku na hannu har ma a sikirin ɗinku na kwamfuta. Ku neme ni kai tsaye domin ba mu talla, domin ku ci gaba da bibiyar al'amuranmu. Za mu ci gaba da kawo muku shirye-shirye kyawawa managarta. Kada in cika ku da surutu, a biyo mu a cikin shiri na gaba. Wai, dama kina waje?
Wallahi,
Zan sake fita.
Kuma dai?
Insha Allah.
Ni fa duk wani ma'aikaci da na sani fita ɗaya yake yi, in ya fita ya dawo shi kenan.
Ma'aikaci kika ce, ni fa ɗan kasuwa ne. Ai ba ni da lokaci ni. Ni a koyaushe harkata nake, kuma sannan ɗan kasuwan ma na zamani, ba irin tsohon kasuwanci da kika sani ba. Duk sanda aka kira ni ba kiya ji ina yin faɗa ina cewa duk tsakar dare in dai da harka a kira ni ficewa ta zan yi. Ai mu yanzu muka shirya tara kuɗi. Ba zama.
Ya kaga wanki to.
A gaskiya kin yi ƙoƙari. Ni fa da kika ce min biki taɓa yin wanki ba ko kina gidanku, gaskiya mamaki dai. Wannan kaya sun fita kuma sun ji guga kamar guga ƙato. Komai ya kwanta a mahallinsa. A kin yi ƙoƙari. Alhamdulillah.
Har dai tsintuwa.
Kamar ya?
Wallahi.
Zutuwa kuma?
Ga shi nan. Ga su nan dai. Mun gani a cikin kaya.
Ai ko na shaida 200 nan. Na fa caje su.
To, Allah kenan shi. Shi ba ruwan shi ai.
Duk cajewar da na yi, amma tsinci wannan kuɗin kuma a ciki?
Wa ma tasha'una illa an yasha Allah.
To yayi. Na gode ƙwarai. Amma da mamaki. Kai, duka gama tsantsenin naka kuma da tashe-tashen kuma a can yi tsintuwa a ciki?
Allah kenan.
To, salamu alaikum, sai na dawo.
Allah ya tsare mana.
Amin ya rabbal alamin.
Allah ya ba da fiye da yadda ake tsammani.
Amin.
Allah ya da kai lafiya mijina. Alhaji Dauda ba, Alhaji Dauda ba da kanka amma ke. Kai.
Zulaiha, gaskiya ni shawara nake son yi da ke. Kin ga dai yadda abubuwa suka yi nauyi. Duk hanyar da za a bi a samu kuɗi abu ya gagara. Kuma duk duniya dai ke ce dai abokiyar shawara da daɗi ba daɗi. Don haka ni ina da mafita da na hango wacce nake so mu shawara da ke. Kuma abin nan ba zai yi ba dole sai da ke, tun da ke ce dai abokiyar shawara, kuma ke mafitan ma dai tana wajen ki.
Allah ya sa ka.
Amin. Kin ga dai ɗan uwan nan naki, kin fi ni sanin halin shi, Alhaji Dauda. Hannun jariri ne da shi, shi ba ɓamɓarar shi ake ba. Ki yi haƙuri kar ki ce yanzu sai ki fara ƙorafi ki ce na gaya miki magana.
Kana jin.
Abin da nake so da ke, ni yanzu zan samu waje in kwanta, in yi male-male yadda nake a gajiyar nan nama da na kwanta ana zuwa aka ganni cewa za a yi mara lafiya ne. To don haka zan kwanta ba ni da lafiya, ki je ki same shi a hajaran majaran ki ce mai gidanki ne ba lafiya yana can kwance rai a hannun Allah. Duk rashin adalcinsa, duk rashin kirkinsa, in dai ya ji rashin lafiya ce zai tausaya. Idan ma ya yi musu ki ɗauko shi ku zo tare ya zo. Idan ya ganni a kwance male-male ba lafiya, duk rashin kirkinsa ai zai tausaya. Kin ga ko babu komai za mu samu abin da za mu ɗan yi cefane, ita ma waccan matar da ta matsa mai ɗan kuɗi a biya ta kuɗinta in san na sauke nauyi mu huta. Ko ya kika gani?
Gaskiya ni dai ban yarda da wannan shirin ba. Ban yarda da wannan tsarin ba. Maganar Allah da Annabi don jawo kai masifa da bala'i ka rasa shawarar da za ka ba mu sai wacce za ka kwanta cuta? Wannan wacce iriyar shawara ce, wani irin tunani ne kake yi wa kanka don girman Allah? Gaskiya ni ba na goyon bayan wannan abu. Wannan ai mutuwar zuciya ce, abadan Allah.
Ni fa matsala ta da ke kenan. Ke ba za a taɓa abu na rufin asiri da ke ba? Wannan wace irin rayuwa ce?
To kamar ya abu na rufin asiri, abu na rufin asiri ka fita ka nema mana da ƙarfin ka fa.
Na ƙi in fita in nema. Sata zan yi?
To kai gaskiya ban yarda ba.
Duk inda zan je na abu ya ci tara kuma shikenan ga hanya ke mafi sauƙi an zo da ita ki ce wani ba za ki ba?
Ni dai bana goyon baya a ce ka kwanta ciwo a zo a ganka hajaran. To kai baka tunanin ciwon kana kwanciya daga nan kuma kai ba wannan magana.
To shikenan kar ki je, ba za ki ba ko? Ba za ki ba. To wallahi ni ma yau ba inda za ni. Sai in gani yunwa cikin ki ma ta ishe ki. Ai ko dan a ci aje gona. Ba zan fita ba, zuwa zan in nemi waje in kwanciya ta in bacci. In kin gaji kya je ki nemo mafita. Tunda ai ba bawan ki ba ne.
Ina da shinkafa gwangwani ɗaya a ɗaki sai yanzu in ɓararraka. Wallahi kai ka ga zama. Haka kawai zan wani ɗora kaina lalura. A dinga ƙarya, a dinga ƙarya, su a sama suke samu. Ko da yaushe ba ka da aiki sai dai ka ƙirƙiro ƙarya ka ce min wai in je in faɗa. Wallahi na gaji. Haba. Labarin cin abin da yake gabana na zata ma wallahi wani maganan arziki ya zo da shi.
Asiya, rabon da kiman addu'a. Ko in zan fita, ko in na dawo, ko a wani al'amari da ya shafi rayuwata na manta. Sai yau da kika tattago min kayan wanki kika kawo. Amma daga gama wankin kin tabbatar na gama cuɗe miki kayan ki na shanya. Shikenan kin kuma koma yanda kike. Saboda shi ma sai na gano cewa akwai wani dalili da ya sa kika yi haka. Gaba ɗaya Asiya kin zama kamar ba Asiyan da na je na auro ba. Wata iri daban. A kowane gidan aure ana soyayya, amma ni gidana soyayya ta ƙare. Da na zo neman aurenki sai da na gaya miki, ni ba yaro ba ne, na san ina da shekaru, ko ban ce miki ni mai kuɗi ba ne, amma ina da zuciya. Yau amma gaba ɗaya abubuwan da kike min sun nuna gaba ɗaya kina nuna gazawata. Kuma ga dalili, ni ba ce miki ne ba na samu ba, ai na gaya miki gaskiya. Amma a'a, ina samun 100,000. Sai ya zama na a da Ayyuka na wajibi a 100,000 nan 30,000 ta ishe ni na gama su. Ina da rarar 70,000. Nakan iya ɗauko 50,000 ne miki hidima da ita. Ya zamanto ina da rarar 20,000 da zan kula da kaina. Tunda ni maraya ne. Ba ni da kowa sai ɗan uwana, sai ƴan uwa kawai da zan iya zuwa na zo na abin nan da su. To sai i zamana yanzu in na samu 100,000, aikin wajibi na sai ya ci 80 ɗin. Saura me 20? Yaya zan yi in jalauta rayuwata da ragowar canji na? To da ni da ke da dukkanin mutumin da yake rayuwa a wannan ƙasar da al'amura suka zama a haka, me ya kamata mu yi? Sai mu saita, sai mu yi abin da za mu iya yi. Yanda ake cikin wannan halin, kar na yi abin da zan riƙa zuwa neman agaji a gurin wasu bayan ina da sana'a. Kar na zama mabaraci. Kuma ke nake wa tanadi, shekaru na sun fi naki yawa. Akwai yiwuwar a zahirance wanda ya fi shekaru a al'adance ya riga mai ƙuruciya tafiya. In na tafi da abin da na bari, iyalin su za su mora. Ko ba haka ba? To in aka yi haƙuri, in Allah ya warware al'amura suka da suka sassaitu, komai sai a zo a ci gaba da yadda ake a baya ɗin. Amma yanayin ki gaba ɗaya ya canja. Na rasa dalili har na fara zargin kaina, anya mako abin da ke faɗa shine Ummul Abaisin abin da ya sake min haka. Ya kamata mu saita lamarin nan da rayuwar mu ta dace ta yi daɗi, ko ba haka ba?
Safe.
Sai da safe. Kenan kalma ɗaya ba ta ɗauka ba yarinyar nan. Anya kuwa ba ta da matsalar haka haka. A ce mutum baka jin nasiha?
Gida na lesu kan saye.
Assalamu alaikum. Ai kasuwa ce ta kyau na yau miki sayayya, riƙe nan ki gani. Wannan sa ma ne aka ɗinka. Magana ta gaskiya, an ce wai amarya ba ta laifi. To ni gaskiya kin yi min. Ya zan kawo miki sababbin kaya amma fuskar ki maimakon ta fara kuma sai in ganki kin cirkune.
Kaga dama kayanka ba su saba da hannuna ba, ga abin ka nan.
Wai ku dan Allah mata me ke damun ku ne? Me mutum zai muku ne dan Allah ya muku ganinta?
Leshin kamfanin Biz Classics. Kalli nan.
Katafaren kamfanin yin leshi na Biz Classics ya sake buɗe sabon guri da sababbin kantuna domin sauƙaƙe wa kwastomomi masu siyan dila-dila na leshin kamfanin Biz Classics leshi mafi inganci. Ku sai kayan ku cikin kwanciyar hankali a kai muku su har inda kuke. Leshin Biz Classics mafi inganci mai kyau da kwalliya na nan a AAK House a kantin kwarin Kanon Dabo.
Classics akwai kayan sauƙi.
Tabbas, kin fi ni gaskiya. Leshin Biz Classics ƙarshe ne. Domin ƙarin bayani a nemi mu a lambar waya 08099057222 ko ku a WhatsApp domin saka muku samfura a lambar 08022382200. Biz Classics, duniyar leshi don mata.
Lesi na Thailand ku je. In za ku je Biskila.
Tsaya, na ce tsaya in fita daga motar nan.
Ah, me ya zafi haka?
Haka kawai in dinga shiga mota ana jijjiga ni sai ka ce injin markaɗe, gwara in sauka.
Ango, me ya fusata amaryar taka ne?
Ƙorafinta akan motata ne.
Ikon Allah, ai ni ma mutanen unguwa ne suka wakilto ni in zo in yi musu godiya game da feshin maganin sauro da kake musu a duk lokacin da zaka fito.
Wani irin feshi kuma? Motata ce fa take bani matsala iri daban-daban. Na rasa yadda zan yi, duk ta fita daga raina.
Laifinka ne domin ka bar zahiri kana aiki da baɗini.
Ban gane ba.
Zahir injin oil.
Tabbas, Zahir injin oil shine ingantaccen man inji domin sabis ɗin ababen hawanku.
Ana samun Zahir injin oil a farashi mai rahusa. Muna da lita 1 domin ƙananan babura da masu ƙafa uku. Akwai lita 4 domin motoci manya da ƙanana.
Domin sari ko kuma siyan ɗaiɗai.
A tuntuɓi dilolinmu da shagunan sai da mai.
Ko a tuntuɓe mu a babban ofishinmu lamba 57E gidan Tasiu Kura a Bayero Road, kasuwar Singa, Kano.
A tuntuɓi Alhaji Sani Adam a lambar waya 73 39 40.
Yi amfani da Zahir Injin Oil, inji ya zauna lafiya.
A'a, me za ki? Me ya faru? Zulaihat, me ya dawo da ke gida a mazauninki da babbar ƙawar amarya? Kuma rai a ɓace.
Ba dole raina ya ɓaci ba. Ki duba irin kuɗin da na kashe na haɗa kayana na kwalliyan jikina, sai in je in ga mai raba leman gidan bikin atamfanta ya fi nawa ƙyalli?
Ai dama na gaya miki, ki canza kantin da yake siyayya amma kin kici. Ku ne ciyawa ba ta ka da ku sai yayyaɗi.
To yanzu ina zan dinga siyan kaya masu rahusa da inganci bisa amana?
Wannan sai ARA Daddy Textiles. Kun gani? A ARA Daddy Textiles nan ne za ku siya lesi da shadda, atamfa, abaya, jaka da takalmi, kuma ku haɗa kayan lefe aji-aji, kuma za ku iya tara lefenku a hankali ana rubutawa ranar ɗauka sai ku ji daɗi cikin aminci, ba cuta ba cutarwa.
La, ai Ali Rabi'u Ali ne, na san shi.
Ai ba kaɗai a fim dama ya tsaya ba. Dama tun can tsohon ɗan kasuwa ne, yanzu ma haka maganar da nake miki tinyar ɗan kasuwa ne, za ki iya garzayawa ki je wajensa. ARA Daddy Textile yana nan a shago mai namba 1 'yan hula daura da masallacin Ganduje a kantin Kwari da ke Kanon Dabo. Za ku iya zuwa kai tsaye ko kuwa ku sa oda na dukkanin abin da kuke buƙata. Ya zo har ɗakin ku da yardan Allah. Ku neme mu a nambobin waya kamar haka: 08096822711.
Ai ko yanzu zan garzaya in je in siya kaya a gurin shi. Na je ya fara maganar ustazancin na ya ce ya Zulaiha.